Assalamu alaikum masoyana, an tashi lafiya a gida? Ina tashi daga bacci sai na ɗauki wayana na connecting, kawai sai na karo da message ɗin tonton ina. Na tura min link ɗin wannan bidiyon, na shiga na kalla, sai na ce to ya kamata mu masoyana bidiyo don su san takamaiman abin da ya faru. Mun je wasa ne a Arlit da ni da Momee Gombe da Hamisu Breaker a mota tun daga Najeriya har Arlit. Kuma kowa ya san hanyar Arlit, ya san hanyar Arlit. Du coup, moi, j'ai pas pu retenir le coup. Sai na faɗi rashin lafiya, bani da lafiya. Muna zuwa, mutanen da suke da wasan suka ce mu yi bidiyo saboda mutanen gari su san mun shigo. Don ana cikin yin bidiyo ina ta retenir in kaina, j'ai pas pu, har na suma aka ɗauke ni. Amma da na shiga na ga commentaire, ba abin da mutane suke faɗa kenan. Désolé, ina cikin bidiyo ta katse. Da farko ban so in fito in yi magana ba. To na fito ne in yi magana saboda ku masoyana, maybe idan kuka kalli bidiyo za ku so ku san menene asalin gaskiyar. Maybe ba za ku ji daɗi da dai sauransu. Shi yasa na fito in yi magana saboda ba na son ɓacin ranku, ba na son abin da zai taɓa muku. Bayan haka ni ina da shaidu da yawa waɗanda suka yi bidiyo in suna wurin na faɗi. Idan aka cire su ma kwata-kwata, ni idan ina abu ana zargi na, na riga na san Allah ya san gaskiya, to bana tada hankali na saboda shaidar Allah nake nema ba na mutum ba. Et en faisant cette vidéo, je veux profiter in Momee Gombe godiya saboda da na farka ita na gani a kaina tana kula da ni. A cikin wannan tafiyan da muka yi, ta faɗi rashin lafiya, na faɗi rashin lafiya, mun taimaki juna, alhamdulillah muna tare. Shi kuma wanda ya posta wannan bidiyo, Allah ya saka da alkhairi na. Sai kuma magana ta ta ƙarshe akan wannan bidiyo. Shi wanda ya posta wannan bidiyo mace ce, namiji ne, Allahu alam, ban sani ba, ban kuma san me yake nufi da hakan ba. Yayi ne dan ya ɓata min suna dan mutane su zage ni, wallahi ban sani ba. Ko ma menene, Ubangiji Allah ya shige min gaba. Je veux profiter aussi in ba mu shawara, 'yan uwana musulmi, ku daina jujan mutane, ku daina magana akan abin da ba ku da masaniya. Yau kuna ganin mu shiga lungu loko muna zuwa muna neman hakkinmu, amma idan kuka tashi ba ku da abin da za ku saka mana da shi sai zagi. Ku sani za mu tashi ranar gobe kiyama, za mu tashi a gaban Allah, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai mana hisabi. Ku daina, wallahi ba kyau, ba ku san irin wahalan da muke sha ba. Na gode.
Rakiya busi gonongo, aburo babu na samu. Aburo babu na samu. Batan sabai sabai dai.